Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa babbar magana. Wani babban al'amari da ya faru kenan dangane da hatsarin Adam A. Zango. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance masoyin Adam A. Zango, to ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin za ka ji wani babban al'ajabi, haka zalika da ban mamaki da ya faru a hatsarin Adam A. Zango da kuma abin da yake faruwa a yanzu haka. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka wasu al'amura suna ta faruwa dangane da hatsarin Adam A. Zango. Kamar yadda aka bayyana cewa addu'ar marigayi Dr. Idris ce ta karɓe shi. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro wani asiri ya tonu dangane da lamarin. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu saka muku wannan cikakken bidiyo domin ku ji abin da ya faru dangane da Adam A. Zangon a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa wani babban al'amari da yake faruwa a yanzu haka dangane da lamarin hatsarin Adam A. Zango, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa wannan hatsarin da ya faru da Adam A. Zango alkhairi ne a rayuwarsa. Dama in dai ka kasance mutum na gari, duk abin da ya faru da kai za ka fawwala cewa Allah ne ya kawo shi, kuma hakan shi ne mafi alkhairi a gare ka. A yanzu haka tun bayan hatsarin da Adam A. Zango ya yi, wasu al'amura masu mahimmanci suke ta faruwa a rayuwarsa. Haka zalika kuma shi ma kansa ya bayyana cewa wata ƙaddarar ni'ima ce. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji wani babban al'amari da ya faru a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin ka kalli bidiyon, muna tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Yau batu muke akan maganan Adamu Zango, wannan ɗan wasan Hausa na fim wanda dukkanin arewacin Najeriya ko in ce Afirka gaba ɗaya an san shi. Maganan gaskiya, dole mu fito mu nema mai addu'a a gurin musulmai, musamman 'yan ɗariƙan Tijjaniya, sabida Adamu Zango masoyinmu ne kuma ɗan Tijjaniya ne. Kowa yana ɓoye aƙidan shi a manya-manyan celebrity nan, amma shi kuma Adamu Zango zaka ga yana fitowa yana faɗan asalin inda ya tinkara, yana cewa shi Batijjane ne, shi masoyin 'yan ɗariƙa ne, yana son Shehu Ibrahim. Maganganu dai da dama wanda dai ya kafa hujjoji wanda mun yarda cewa masoyin Shehu Ibrahim ne, masoyin Ahlul Baiti ne. To da Allah masoya, dan manzon Allah ku yi ma Adamu Zango addu'a, Allah ya bashi lafiya cikin gaggawa albarkacin manzon Allah, kuma Allah ya kaɗe mishi hau da tsautsayi musamman akan jarrabawa da ta same shi a matsayin shi na musulmi ɗan uwanmu. Kuma dole a mai addu'a, addu'an nan dole ne ma sai an mishi, da Allah a mishi addu'a ƴan uwa. Kuma ina so in ja hankalin masoyan Adamu Zango. Asilon da Adamu Zango yayi, asiri aka mishi, yawwa an jefe shi ne, jifan shi ne aka yi, sai Allah ya taƙaita albarkacin manzon Allah ya kawo abin da sauƙi. Amma rayuwar shi aka nema, kuma muna kyautata tsammani Allah zai ci gaba da kare shi, saboda mutum ne mai amana, mai gaskiya, mai taimakawa al'umma. Allah kuma yana son wanda ba a so, wannan al'adan Allah kenan. Kuma Allah ya fi son wanda ba a so. Kuma shi Adamu Zango daga yin asirin nahi zuwa yanzu ya zame mai izina, kuma ya zame mai ɗaukaka, kuma ya zame mai ƙarin bunƙasa akan al'amuran shi. Jama'a da yawa sun mai addu'a, kuma addu'ar za ta yi tasiri akan shi. Yan uwa, muna neman alfarma ku yi sharing na bidiyon nan, ku yi following na account mu nan dan matsayin manzon Allah, ku yi sharing, ku yi following namu, sannan kuma ku ce Allah ba Adamu Zango lafiya. Idan kuna bayan mu, ku danna mana lamba 1.
Idan kuma ba kwa goyon bayan wannan bayanin namu, ku danna mana lamba 2. Bari mu gani masoyan Adamu Zango ne da lamba 1 ko kuma maƙiyan Adamu Zango ne da lamba 2. Sai mun ji ku masoya manzon Allah. A yi sharing, a yi following na account namu don matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na masoyin Adam A. Zango, dole na san cewa za ka ji daɗin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka tun bayan hatsarin jarumin, kamar yadda mutane da yawa a yanzu haka waɗanda suka kasance maƙiyan Adam A. Zango a yanzu haka sun zama masoyansa. Haka zalika wanda suke gaba da jarumi Adam A. Zango a halin yanzu, to a yanzu haka sun shirya, kuma ba don komai ne sanadiyya ba illa wannan hatsarin da ya faru da shi. Domin mai sauraro ka san cewa wannan hatsarin ya zamto mafi alkhairi a gare shi, domin kuwa waɗanda suke gaba da shi a masana'antar Kannywood a yanzu haka duka sun zo dubansa. Haka zalika a yanzu haka Adam A. Zango yana cikin farin ciki duk da abin da ya faru da shi mara daɗi, domin ya kasance yana farin ciki sanadiyyar irin abubuwan da suka faru da shi bayan hatsarin nasa, da yadda kuma masoyansa suke taya shi da addu'a, bisa yadda mutane da yawa suka bayyana cewa addu'ar masoyansa tana matuƙar bibiyarsa, domin da ba da haka ba da tuni ya rasa rayuwarsa, duba da irin yadda mummunan haɗarin ya faru da shi. Mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana rashin jin daɗinsu dangane da wannan mummunan haɗari da ya faru da jarumi Adam A. Zango. Haka zalika a yanzu haka masoyansa sai addu'a suke mai Allah ya tashi kafaɗinsa, domin a halin yanzu Adam A. Zango ya kasance mutum na daban. Haka zalika mutane da yawa suna yaba wa Ali Nuhu bisa irin yadda yake namijin ƙoƙari dangane da jinyar jarumi Adam A. Zango, kamar yadda mutane da yawa su ma sun bayyana cewa Ali Nuhu ya yi matuƙar ƙoƙari wajen jinyar Adam A. Zango, domin ba kowa ne zai yi abin da ya yi ba. Haka zalika ba kowa ne zai kwatanta abin da jarumi Ali Nuhu ya yi ba a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa suna yaba wa Ali Nuhu bisa irin abubuwan da yake, kuma baya fitowa ya bayyana ya yi, yana yi ne domin Allah kuma domin Allah ya ba shi lada, ba sai ya fito social media ya bayyana ya yi abin da ya yi ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Muna roƙon Allah ya ba wa jarumi Adam A. Zango lafiya, kuma Allah ya sa kafara ne, kuma Allah ya zaɓa mai mafi alkhairi dangane da al'amuran rayuwarsa. Amin summa amin. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun zafafan labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode.